Tafkan jiragen ruwa na jigilar mai biyu ne ɗauke da kimanin lita miliyan 130 mallakin matatar mai ta Dangote suka fara fita daga Najeriya zuwa ƙasar Saudiyya, kamar yadda jaridar The Guardian ta ruwaito. Matatar man Dangote dai ta sanar da yin nasarar fara fitar da mai a ƙasar Saudiyya a cikin 'yan kwanakin nan. Bayanin hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kamfanin da ke Lekki a jihar Lagos ya fitar. Ya ce kwanan nan matatar ta samu gagarumin ci gaba ta hanyar samun nasarar fitar da jiragen ruwan dakon mai guda biyu ɗauke da litar mai kimanin miliyan 130 zuwa Saudi Aramco, babban kamfanin samar da mai da iskar gas a duniya. Dama dai a watan Disambar da ta gabata na shekarar 2024 ne kamfanin NNPCL ya bayyana fitar da mai na farko daga Fatakwal zuwa kamfanin Dubai Gulf Transport and Trading Limited (GTT). Dangote a bayan nan nasa ya ce yin hakan na ɗaya daga cikin matakai na cimma muradun matatar man nasa. Ya ƙara da cewa tunda matatar man ta fara fitar da mai a shekarar da ta gabata ta 2024, matatar ta ƙara samun adadin man da take fitarwa zuwa gangan mai 550,000 duk rana. Yohannes MD Ibrahim, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.